Wannan wata baiwar Allah ta rubuta takarda mai tsawo take daga unguwar Badawa. Abin da take cewa shi ne suna tare da ita da kishiyarta a wurin mijinta, a wurin mijinsu. To ita ta yi karatun zamani, amma ita kishiyar ta ba ta yi karatun zamani ba. To kuma suna cikin wani halin rayuwa wani lokaci da ake samun kunci dangane da gudanar da rayuwar. Sai ta yanke shawarar cewa mijinta ya ba ta dama ta yi aikin karantarwa ko a makarantar firamare ko kuma ajin koyar da ilimin manya, wato mata kenan. Dan tana ganin ɗan abin da za ta samu a wannan ɗin zai taimaka wajen cike gibin da ake da su na rayuwa. Amma shi ko mijin ya hau kujerar naki ya ce ba zai yi ba. Bayan kuma da can kafin ta aure ya yarda cewa zai iya barin ta yi aiki. To abin da take tambaya, shin shi aikin mutum gaba ɗaya haramun ne ko kuma ya abin yake? Ina jin na sha faɗar cewa aikin mace akan kalle shi ne ta mahanga daban-daban. Mahanga ta farko, me za ta yi? Abu ne wanda zai taimaki mata 'yan uwanta. Aikin nata a wurin da gobe ta tsakaninta da mata ne ko tsakaninta da maza? Kaga duk aikin da take tsakaninta da mata zalla, ko kuma akwai mata da maza amma mata suka fi yawa cikin mu'amalarsa. Dan kaga a fagen karantarwa baya iya wata zanto ita kaɗai ce malama a makarantar, ta iya yiwa akwai maza, amma kuma akwai lokacin da ya zanto cewa matan suna da yawa ko rabi da rabi ko wani abu makamancin haka. To kaga ya sha bamban da aikin da yake tsantsar na maza ne dama suke yi, mace ta je ta shiga. Na ɗaya kenan. Na biyu, dalilin yin aiki. Akwai lokacin da zai zanto mace tana aiki don saboda ta ciyar da kanta ko ƴaƴanta ko iyayenta da suka gajiya, wanda in ba ta yi aikin ba ba mai ciyar da su, ita ba mai ciyar da ita, ƴaƴanta ba mai ciyar da su, iyayenta ba mai ciyar da su. Wannan ba za ka iya haramta mata yin aiki ba, don ya za ta rayu? Don idan ta haramta mata aiki kace ai za ta yi cakuɗa da maza, to kuma ai ta zo ma ta yi zina don ta rayu ko don ta ci ko don ta sha ko don ta ciyar da ƴaƴanta. Ko ita ba ta yi ba, a taƙaice talauci ya sa dole su sawa ƴaƴanta talla kuma su tafi su je su yi fasikanci. To kaga waɗannan ba ƙaramin illoli ba ne, sai ya kamata mu kalla duk lokacin da za mu tattauna akan aikin kyamu. Duk matar da mijinta yana da halin da zai ciyar da ita, babu wata larura ta yin aikinta, ba wani ɗa da ke rataye da ita da za ta ciyar da shi, ba iyaye da suka gajiya sun tsoho, ba mai taimaka musu sai ita, babu waɗannan ɗin. Ita tana da mai ciyar da ita kuma tana da abin da za ta yi a gida, to wannan babu wata hujja ta cewa sai ta je aiki. Amma duk matar da take cikin halin matsuwa a cikin rayuwar da ba mai kula da ita a cikin rayuwa, dole fa sai ta ciyar da kanta, ita da ƴaƴanta da suke wurinta ko iyayenta da suka tsufa, wannan ba za ka ce haramun ne ta yi aiki ba. Larura na iya kai ta je ta yi aiki. To mijin ya kasa ciyar da ita, sai a yaya? Ta ci abinci ko kar ta ci? Malam Sa'idu. A nan gurin kuma ita abin da za ta kalla da ya nazari na adalci, shin mijin menene ya kasa kawo mata? Larurar rayuwa ne ya kasa kawo ko nafilar rayuwa? Dai idan nafilar rayuwa ne baya ci da sarki da yake aiki dan nafilar rayuwa. Amma larurar rayuwa kan zai kula ne mace ta je ta aiki. Aikin nan kila ta je ta karanta, kila ta je ta yi kaza, kila kuma wani aikata za ta je ta yi a gidan waɗansu gidajen ko na makamancin haka, ya danganta da rayuwar. A hakikanin gaskiya ba ka iya fahimtar fa halin da mutane suke ciki sai ka ta kuɗi da su. Sai ka ta kuɗi da su. In kana aikin karantarwa, kana aikin wa'azi, wallahi daga gari gari za a rinka zuwa gidanka kusan kullum, ko ka shirya ko baka shirya ba, maza mata, wani an kore shi daga gidan ha, wani katangarsa ta faɗi, wani matarsa ta haihu baya da ragon suna, wancan mijinta ya riga ya gudu Lagos shekara 2 kenan ba a jin labarin sa, ga ta da 'ya'ya uku, wancan mijinta da tana jin labarin sa a Fatakwal ko Abuja, yanzu kuma shekara 2 kenan masu gidan haya sun kore su, an ba su notice ya kare, an sake ba su ya kare. Wallahi za ka yi ta jin wannan. Akwai na ƙarairayi, akwai kuma waɗanda suke da gaske ne akwai. Wani kuma a ya je ya auri wance da ba musulma ba ce ta musulunta, da ta musulunta ya ce zai aure ta, ta rabu da danginta, ba ta da kowa a duniya sai Allah, sannan shi wannan mijin nata. Bayan shekara 1, shekara 2 ta haihu biyu kuma ya kore ta, kuma ba ta da inda za ta je a duniya. Yanzu a nan garin kawai da aka ce za a baka adadi na irin waɗannan matan da suke musulunta a aure su ya haihuwa ɗaya a sake su, wallahi za ka haɗa wajen mace 3000 ko sama da haka, kuma dangin su duk kafirai ne ko kirista. Saboda dama wanda ya aure ta kawai yaren ta yake so ya ribata, kuma yana ganin ba ta da gada ya cuce ta babu bi mata kadinta. Wannan fa shine musibar da muke ciki a cikin rayuwa.
To yanzu wannan sai ka tsaya kuma kana mata fatawar da halatta da yayi ba. Yanzu na zan fatawar ka ba ka ba sauraron ka ba. To sai mutum ya kalli abin da reality ne da abin da yake faruwa mai da kuma abin da dan kar mutum ya ba da fatawa daga ciki bai fito waje ba. A ce ya halatta mutum ya sa lema zai je masallacin juma'a, kana daga ɗaki kana san kefi kace dai halatta, ka ji sai fatawar ka ba za ta tasiri ba. Ka fito waje barka ji zafin da ake ciki zan nan ka yi fatawar asa lema ko ba za ka lema ba. To dole wani lokacin sai ka shiga cikin rayuwar mutane sannan za ka fahimce da za ka yi musu fatawa. Abin da ke rubuta a cikin littafi kuma ka karanta abin da ke faruwa a cikin shafukan yau da gobe. Wallahi idan kuna jin matsaloli na mata, na mata, na ƴaƴa, na iyaye, na gidaje, na musibu, wallahi suna nan da yawa sun fi ƙarfin yadda mutum zai iya fahimta. Sai dai kawai abin da kake. Jiya ba ana nan da sassafe na yi tafiya wani abu ya kai ni Bauchi zan je in dawo. Na dawo gida iyali na suke faɗa mun wata mace sun yi ta ƙoƙarin karanto mun na tuno mutum da kamar mun taɓa yin makaranta da shi lokacin da muke je shi kamar dai shi nake tsammani. Ta zo da wata matsala, ƴaƴansu bakwai shi ya rasu. Inda suke zaune dama gidan tsakanin wannan yana da ƙani, tsakanin mijinta da ƙaninsa suke zaune. Mijin ya rasu ya shekara 2, ita tana da ƴaƴa bakwai na wannan mijin, kuma ga ƙanin sa uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma a ɗaya gefen gida, shi kuma da matarsa ɗaya da ƴaƴa biyu. Ba abin da take iya yi don ta ciyar da kanta, ko dai ta je ta yi wanke wanke a waɗansu gidaje, ko kuma ta tura ƴaƴanta ƴan mata balagaggu su je su yi wanke wanke a cikin gidan, su yi wanke wanke a cikin gidan. Wannan ƙanin wanda yake matar wansa ce, wannan ƴaƴan ƴaƴan wansa ne. Abin idan suka yi abinci ko irin abin ko kwano ɗaya ɗin nan ko ci ko duka ba a yi. Kai sawa da ita ma baya yi, kawai ya masu so ce ta bar gidan, irin ya sa mata sanshi dan ya takura mata ta bar gidan. Ana cikin haka ita ta je tana wanke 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 a wani gida, shikenan direban gidan kuma yawa yarinya ciki. To shi ne ta zo take bayani yanzu ya za a yi. Su iyayen gidan wannan direban sun ce su shawarar su ana ganin yarinyar ta haihu shi kenan a haɗa su aure ita da wannan. To yanzu wannan fatawar da wannan matsalolin ƴaƴa bakwai fa dan Allah ya zaka da wannan. Wallahi wannan ɗaya ne daga cikin ƙananan hotuna na abin da ke faruwa a cikin rayuwar mu sanan cikin gida. Zamantakewar mu ba su da ke sosai, akwai muni da yawa a cikin ta. Ba za ka san haka ba sai in kai kana da wani abu na addini ko kuma kai a unguwar ku kana an san kana san wani taimako idan abu ya taso. To za a kullum ana ƙofar gidanka za a je wajenka. In kuma kai malami ne na addini gani ake yanzu nan gurin da na ce muku ku haɗa ₦100,000 yanzu za ku iya haɗawa. Ko ba gaskiya ba ne ba. Ni na san ba za ku iya ba kuma kun san ba za ku iya ba. In na ce ku haɗa 30,000 dala kafin kyauta da ido za ku iya, haka ake gani. Da an zo wurin karatu an ga motoci sai a ɗauka cewa masu motocin nan ko dai suna kawo maka kuɗi ko kuma duk wanda zai zakka sai ya nemi shawara. Ko ba haka ba ne? Ni na san ba haka ba ne, kuma kun san ba haka ba ne ba. To amma su sauran mutane da za su hanga daga nesa gani za su yi ai yana gaisawa da wani, yana gaisawa da wani, wani Alhaji wani, a kwamishina wani ko wani ma'aikaci wani, gani ake to waɗannan ba matsala da kun ce ai kaza za a yi. Sai mutane su taso daga Hotoro, wani ya taso daga unguwa uku, wani ya taso daga kaza, daga ƙarshen Kano ta ko ina sai taho a ce da shi ai da ka je masallacin juma'a na ɗaurore masallacin ta warware. Wallahi haka dan za su tuno su. Akwai wanda zo daga wani gari ma daga tasha kawai ɗan ataba zai ce ya san inda yake, kawai sai za a taba ɗauko shi zai dire shi a ƙofar gida. Wani a yi masa fashi ya zo same ka, wani a yi masa kaza ya zo same ka. Tambayar da kuka yi ce ne. Eh. Ni dai na abin da nake cewa wannan, idan dai mace ya zama to aikin ta larura miji kawai ya bar ta. Abin da yake nufin larura baya iya ciyar da ita ita da ƴaƴansa saboda shi ne ƙaramin ƙarfi ne, Allah ya jarrabe shi da rai. Sai ta yi a matsayin mutum gadi. To wajen yi kuma ita kuma dole ta kiyaye ka'idojin fita. Kuma inda za ta yi aikin kamar da ta faɗa makarantar firamare ta yara akwai sauƙi. A za ta karantar da ilimin mata na mata manya irin wanda ba su yi karatu ba suna yara, kuma wannan akwai sauƙi, duk za ta iya waɗannan ayyuka. Sannan ta ji tsoron Allah, ta sani cewa ta tsawa ita ce makaminta lokacin da ta fita a gida ko ta je ta dawo. Saboda duk abin da muke jin tsoron faruwarsa a sakamakon fitar mace yakan faru ga waɗansu matan da ba su da tsoron Allah suna cikin gidajen. To a nan gurin sai mu kaddara larura da gwargwadon girmanta, kar mu kuntata, kar mu buɗe gaba ɗaya. Ƙa'idar shari'ar musulunci kenan. Ana ɗaukan abu gwargwadon yadda yake, kar a faɗaɗa shi kuma kar a kuntata shi tsukuku da yawa.
Amma wallahi mata da dama suna cikin wahala a cikin gidajen aure, wahala ba kankanuwa ba, wahala ba kankanuwa ba. Sai in kana da kanne da yawa suna gidan aure za ka fi fahimtar wannan. Duk wanda yake da kanne mata guda shida bakwai suna gidajen aure, kuma aka yi rashin sa'a wanda suka aure su duk masu ƙaramin ƙarfi ne, wani ma ko mai ƙarfin ne, ruwa kawai haka yake sun haka ya ga dama, ƙwauro ne. To sannan za ka fahimci wannan matsalar sosai da sosai.